Danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha. Yau insha Allah za mu muku bidiyo wadda ta shafi yadda mutum zai samu kuɗi a Facebook ta hanya guda biyu. So ina roƙon kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta, sannan idan sabo ne kai mana subscribe ka latsa ƙararrawa. Na gode. Bari mu je bidiyon namu. Kamar yadda kuke gani a nan, ga Facebook application nan za mu shiga. Yanzu kamar yadda kuke gani nan, ga mu a fuska Facebook application kamar yadda kuke gani a nan. So yanzu abin da muke so mu nuna muku shine za mu nuna muku hanyoyi guda biyu. Mataki na farko shine ta inda ake samun kuɗi a Facebook shine ta hanyar Facebook page, ma'ana shafi na Facebook, ba group ba. So don mu bambance muku tsakanin shafi da group, bari mu nuna muku yanzu a ɗan takaici. Kamar yadda kuke gani nan, ga wani icon nan, ma'ana wani abu mai alamun mutane da yawa haka. Kun gan shi nan a saman Facebook. To bari mu latsa shi mu gani. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan. To wa'innan irin gurare da za ku gani gashi nan, misali za ku ga an sa public group a sama, ku ga sunan group kamar nan, kun ga gashi an sa public, ga sunan group da sauransu. To wannan shi ake cewa group. Za ga mutane ne da dama kuma sun yi posting kala daban-daban misali a ciki. So wannan shi ake kira group. Sai abu na gaba kuma shi kuma peji. Peji mafi yawa za ka iya samun sa ne a lokacin da ka danna wannan abu guda ukun, ga su nan. Kana latsa su, wayannan abubuwa masu layi-layi guda uku, za ka ga wani guri da aka sa page. Kuna gani? Ga guri nan an sa page daga sama, kun gan shi nan? Kun ga gurin da aka sa page, sai kawai ka latsa page ɗin kamar haka. Kana latsa page kamar yadda kuke gani. So idan kana da page a nan gurin, za ka bi pejin a nan. Idan ba page, za ka ga in ba ka da shafi a Facebook, za ka ga an sa kai create. So yanzu za mu shiga mu fara yin ƙoƙarin ƙirƙirar peji ɗin. Idan muka ƙirƙiri peji ɗin, so sai mu kuma nuna muku taya mutum zai samu kuɗi da Facebook page ɗin. So yanzu kuna gani, ga mu misali gashi nan daga ƙasa nan, gurin da kuke gani daga ƙasan nan, gashi nan ya sa mana get started, ma'ana mu fara ƙirƙirar page namu. So gashi nan mun latsa. Mataki na farko, idan ka latsa get started, zai ce ka sa sunan shafin naka. Bari mu sa misali Ɗan Hausa kawai, Ɗan Hausa, Ɗan Hausa. So muna sa sunan wannan, misali a ce shine sunan page namu, sai mu danna nan gurin next. Muna danna next, zai ce to mana aiki Ɗan Hausa yake yi. Misali Ɗan Hausa me yake yi? Kasuwanci yake yi ko kuma a'a rubuce-rubuce yake a website ko kuma wani me yake yi? To a nan sai ka zo ka zaɓa. Misali a ce Ɗan Hausa koyarwa yake yi akan wasu ilimi, kawai sai mutum ya zaɓi tutorials, tutor and teacher, ma'ana malami ne mai koyar da tutorials a misali. Sai mutum ya kuma danna next gaba. Muna danna next, so nan gurin gashi abu na gaba mutum zai ce zaɓi wane state kake so ka sa, ma'ana daga ɗan ina ne kai, address ɗinka, a wane jiha kake ko a wane guri kake, gari kake. So a nan za ka iya sa address ɗinka, misali za ka iya sa garinku ko abin nan. In kuma baka so, za ka yi back, ma'ana za ka fito. Idan kawai baka so kowa ya san na gari kake, kawai za ka danna nan. Ga wani guri nan daga can ƙasa, kun gani, in ka cike nan gurin, ma'ana I don't want to add an address, ma'ana bana so in sa address ɗina saboda bana so kowa misali ya san inda nake ko kuma wani dalili daban. So kana sa nan, sai ka kuma kana shigowa nan, bayan ka danna next, ga wani guri nan an sa add photo. Nan an ce add cover hoto, nan kuma an sa add Profile picture. To bari ka danna nan ɗin. Kana danna nan, duk hoton da ya fito, misali wanda kake so ka sa, kawai za ka iya sa. Misali wannan hoton muka zaɓa a kan background ɗinmu na baya. Misali wannan hoton shi muka zaɓa a kan profile picture ɗinmu. Misali kun ga mun zaɓa, sai mu zo nan, daga nan ƙasa ga wani guri na an sa done. Muna danna done. So kun gani, to mun danna done, ga wani abu nan ya fito. Bayan mun danna done, za mu danna kawai next. Za mu yi scrolling, shikenan za mu yi refreshing ɗin pejin mu. Kun gani, to yanzu a pejin mu ya ƙirƙiru, ma'ana har mun gama ƙirƙirar peji na Facebook. Kamar yadda kuke gani, daki-daki mun bi. Nan kun ga shine hotonmu, ga icon ɗin misali pejin mu. Kun gani, gashi nan an sa ɗan Hausa, kuna gani. So bayan ka ƙirƙiri page ɗinka, a nan gurin za ka iya adding button. Ma'ana adding button yana nufin idan kana da website ko wani abu ko WhatsApp ɗinka kake so mutane su dinga gani, misali kai tsaye idan mutum ya latsa gurin ya ga WhatsApp ɗinka, ko kuma ya siya wani abu, ko misali idan YouTube channel ne da kai, in ka sa nan za ka sa link ɗin YouTube channel ɗinka, so da sauransu. Gashi nan abubuwa ne da dama. In kuma kira kake so mutane su yi, nan ma za ka iya sa, sai ka sa lamba wayarka. Idan kuma gashi nan dai abubuwa da dama. So idan ka gama ka sa add button ɗinka, idan ka gama sai abu na gaba shine za ka iya inviting. Ga wani guri nan an sa invite. Ma'ana abin da ake nufi a nan, za ka iya gayyatar abokananka na Facebook ka ce da Allah su yi liking ɗin pejinka. Kana latsa nan za ka gani, ko kuma kai sharing ta wasu da mutane sun latsa nan ma za su iya zuwa su yi liking ɗin pejin ɗinka. So a taƙaice gashi mun ƙirƙiri peji na Facebook. To abin da za ka yi, ta wani hanya za ka bi kuma ka samu kuɗi? Ta hanyar da mutum zai samu kuɗi shine ta hanya mataki guda biyu. Mataki na farko shine kamfanin Facebook da kansa zai iya baka kuɗi idan ka cike sharuɗoɗi guda biyu haka kamar haka. Na farko, ya kasance ka samu wanda suka yi liking ɗin feji ɗinka mutum 10,000. Idan ka samu wanda suka yi liking fejin ka mutum 10,000, sannan kuma ka tabbatar ka ɗaɗɗora bidiyo a wannan shafin naka na Facebook, aƙalla ka samu mutane sun kalli bidiyon na tsawon mintuna daban-daban daban, misali minti har ya kai minti 30,000. Ma'ana a kalli bidiyon ka, kamar misali mutum ka ɗora bidiyo wadda take ta minti 5, misali kowane mutum da ya buɗe bidiyon ya kalla so minti ɗaya ɗaya, so minti 30,000. To idan ka cike wannan sharaɗin, kana da wanda suka biyo shafin ka har mutum 10,000, to Facebook zai iya dinga ɗan sa wani talla ta hanyar bidiyoyinka. Sai kuma abu na gaba, hanya ta biyu kuma da za ka samu kuɗi a Facebook page shine ta hanyar misali idan ka zo ka dinga yin bidiyo ko ka dinga ɗora hotuna da bayanai masu jan hankali, misali kana sharing ɗinsa zuwa group group a cikin Facebook, za ka samu nan da nan mutane sun yi liking ɗin page ɗinka da yawa. Kana samun wannan mutanen, za ka ga mutanen nan sun zama mutane da yawa. To idan ka samu misali likes da yawa a pejinka, za ka ga mutane kawai kawai kana zaune za ka ji an turo ma da saƙo an nuna cewa da Allah muna so ka ɗora mana bidiyo ko tallan kayanmu, mu kuma za mu baka kuɗi. Misali wani zai zo ya ce yana son ka talla misali a cikin shafinka, idan ka ɗora zan baka kuɗi. So kuma wannan yadda kuke gani za ku ga cewar misali akwai shafuka da dama da za ka ga sun ɗora hotuna ko wani abu, ko misali kamfani ko wani abu ya zo ya ba su kuɗi sun ɗora masu sun talla. Musamman ko da 'yan jaruman 'yan fim, za ku gani kamfaninnika suna kiran su ce su musu talla su ba su kuɗi. So ta wannan hanyar ma mutum yana iya samun kuɗi.
Ko misali wasu zaka ga sun ɗora bidiyo ko hoto da ya shafi na 'yan siyasa, nan ma 'yan siyasa sun ba su kuɗi. To ta wannan hanyoyi guda biyu mutum zai iya samun kuɗi masu tarin yawa a Facebook page. So na gode, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Sai mun haɗu a gaba. Kar ku manta da mana sharing ɗin bidiyon nan da liking. Na gode. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.